Auta nan ma training yake ta yi, ga kuma Ramadan nan shi ma yana nasa, ga su Lagada a baya, Lagada ya shiga riga, autan ɗan Bunza, Ramadan, ga su nan da shi da autan ɗan Bunza. Saboda haka suna ta ƙoƙari a shigo cikin fili. Ga Lagada nan, tun da aka riƙe shi a baya, Lagada ba lafiya. A Lagada ya sha laushi, jikinsa ya gaya masa. Ga shi ba hago ya Aminu ne nan yana garawa. To masu kallon mu dai, ku ci gaba da biyo mu, muna cikin wannan fili a na dambe. Saboda haka ga bagon shagon 'yan sanda nan ya shigo, za su buga dambe da shi da bokan ɗan Sama'ila. Saboda haka kar ku bari a baku labarin, ku tsaya ku kalli wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ga bagon 'yan sanda ya shigo, yana jira ya ga boka ya shigo. Saboda haka boka shi muke jira ya shigo. Ta an taso garkuwar Cindo kamar yadda kuke kallo. To ga fa garkuwa nan, ga fa garkuwa nan, to ga autan ɗan Bunza nan shi ma. Ta maybe ba mu sani ba wannan dambe. To ga yi nan fa ta haɗa.
A saurara ga dambanan, a je a shirya. A'a, ai a shirye take, a shirye ta kwana. Na'am. Boka ba hagon 'yan sanda a gaya muku.
Duk wannan cika gidan damban damban sa aka sanar da sa wajen dan buga da garkocin to shi yasa gidan
To duk wannan
Yana gaggaya masa dai tun kan su fara dambe, ya ce har ya dan fara ya kushinsa a hannu. To ba mu san yadda wannan dambe zai kaya ba. To mu dai sai an tashi. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo mu. Ga dai dambe nan tsakanin garkocin da shi da autan ɗan Bunza. Wallahi masu kallon mu, ga dai damben nan. To a dai wannan dambe, masu kallon mu, a tarihin wannan dambe garkuwa ya kakkashe autan ɗan Bunza, ya yi masa akalla kisa uku ne, wanda autan ɗan Bunza ina ji bai taɓa bige garkocin da ba. To amma ba mu sani ba ko yanzu Allah zai bai sa'a ya fara ragewa ko kuma ya ƙara masa, ba mu sani ba. Saboda haka ga dai damben nan, ga dai damben nan. Saboda haka ku zuwa masu kallon mu, ku zura ido ko kallo. Ga dai damben nan fa, garkocin da shine mai dogon wando daga ɓangaren Gurmada, autan ɗan Bunza shine mai gajeren wando daga ɓangaren Jamus. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube nake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. Mun baro jihar Katsina mun dawo jihar Kano. Saboda haka ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu, ga zura ido. Wallahi ga damben nan, komai zai iya faruwa, Allah kiyaye. Ga dai garkuwa nan, ga dai garkocin da nan ana garkuwa yayi sanyi, za mu gani yayi sanyin ko yana nan. Ga shi nan dai sarki garkocin do. Ta a nan ne ake gani garkocin dan yana nan ko baya nan, garkuwan ne ko baya. Ga dai damben nan, sanata tawa ta kama kanta, ga ta can tana mutsu mutsu, ta yi shiru, Allah ya kiyaye. Ga dai lambar nan, komai zai iya faruwa. Har yanzu ba a buga ba fa, ku muke jira fa, ba a buga wannan damba ba fa. To ga nan garkocin da ya bi shi fa. To wallahi har yanzu kowa ya ki bugawa, a buga mana. To la ilaha illallah, garkuwa ya sumar da shi duka ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya mai sama ceci bayanka Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yau da gobe ɗaya nika kallo, yau da gobe gonar Allah ba mai gama ta sai lillahi. Kun ji kiɗan mala'ikan ɗiyan kuda wanda mai mala'ikan jamawa na cindo ɗan gurmada. Yaro bai jan ka gaba ba. Alhaji Sani birnin Kebbi Sani. Na birnin Kebbi Alhaji Sani na gode.
Haya kash an kare Gomba ya gode. Alhaji Hamidu Gomba ya gode. Ku tashi mu je mu kwangarin Legas. Alƙali jariri mai gida na ne. Ciyama Madu baba mai nama. Ɗahiru batal ban na ƙauna ba. Ɗan sidi, ɗan sidi na gode.
Ya suma da shi duka ɗaya ya zungure shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi gashi nan fa autan dan mun za Allah ya kiyaye. La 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 la. To wannan dambe ana sarki baya nan fa. Ko wallahi sarki ya dawo da zafin sa. Allah ya kiyaye. Wallahi sarki ya dawo, ga nan ana neman ran auta. Kai ku bi shi a hankali, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye dan ba kenan. To ga fa Garkocin Do, ga mutane a wannan guri. Wallahi sarki Garkocin da alama sarki yana nan. Saboda haka alama, saboda haka gashi nan Garkocin Do, wallahi da alama sarkin yana nan. Zungura ɗaya, duka ɗaya yi, da alama garkuwa yana nan.
Tsakanin bahagon 'yan sanda.
To masu kallon mu, wallahi ciniki ya riga ya fada. Ga dai lambar tsakanin bahagon shagon 'yan sanda, wato da shi da boka na ɗan Sama'ila. Saboda haka komai zai iya faruwa a wannan dambe. Gashi nan dai an riga an shiga fili. Saboda haka bahagon 'yan sanda shine mai wando ruwan zuma, boka na ɗan Sama'ila shine mai bakin wando mai dada, bakin bahago. To masu kallon mu, wallahi ga dai lambar nan, komai zai iya faruwa. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan, an riga an taka. Ga boka da shi da bahagon shagon 'yan sanda. To ga dai lambar nan.
To jama'a ana ajan.
Ayya, wala bahagon sanda ya shiga amma fa bai samu ba, ya bige shi, ya ɗauki dukan da yake ɗauka. Gashi nan fa boka ya kuma atakin ya nutsu a dai wannan dabbe. Yanzu ba mu sani ba boka zai iya tasowa shi ma ko kuma yaya. Ga dai bagon 'yan sanda nan da shi da boka, wallahi ya shiga amma ba ya tsaye da shi. Ga dai lambar nan fa, ga dai lambar nan. Saboda haka ga dai lambar nan. Ayya, za a yi kaina ba, Allah ya kiyaye. Wallahi ba na so a faɗo kaina. Ban san ya zan yi da kyamarorin nan ba idan an faɗo kaina. Ga dai lambar nan, Allah ya kiyaye. Bagon 'yan sanda da shi da boka. Ga dai lambar nan fa. Eh, wannan dambe na ajan Mustapha ta.
Tsakanin bahagon 'yan sanda da shi da bokan ɗan Sama'ila. Damba ne wanda ina ga ba taɓa yi ba ma sai yau.
A wannan dambe an taɓa yin wannan dambe amma ba kisa. Amma yanzu gashi nan dai a nan dai za mu ga yadda za a yi.
Wallahi ai Musa yana da lenin wayo. Ya daɗe da dawowa kawai yake.
To masu kallon mu, ga dai lambar nan.
Bai ga dama ba ya shigo. To don haka gurgu.
Ga dai lambar nan, ku biyo mu fa. Ku ga inda ake cin kuma makwaɗo. Ga dai lambar nan.
Ba ka da ƙarfi. To amma kana da ƙarfin karɓar kuɗi ko?
Ga dai lambar nan.
Manta, kai za ka ɗauki wannan ragabar. Ka ɗauki Mustapha ɗan shago.
Ayya, gashi nan. Gashi nan. Gashi nan fa. Wallahi gashi nan. Bagon 'yan sanda da boka. Ayya, ya riƙe shi. Amma labari ya zo ya shiga ya raba. Ta.
Wannan ƙazamin dambe ne ake tsakanin bahagon 'yan sanda.
To wallahi ga dai lambar nan fa. Komai zai iya faruwa a wannan dambe. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo wannan dambe, komai zai iya faruwa. Bagon 'yan sanda ya kai masa, ya rufa shi har baya amma bai bige shi ba. Boka ya tare shi. Ga dai lambar nan. Wallahi komai zai iya faruwa, Allah ya kiyaye.
Ya doka, ya doka, abun bai yi ba.
Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ta.
Ya har hada ya shiga daga ciki.
Anan ba an nutsu ba.
Da tafi cikin yan kallo kawai.
Kai Nura sakatare.
Na'am.
Na ji na ce ciya maka zai zo na ji kai haka. Ka tsorata ne?
A haba da Allah ai dai.
Ga dai damban nan.
Yana can. Aiwa a je a sha ruwa a dawo.
To ga dai boka nan yana rawa. Ga bahagon 'yan sanda nan ya dawo ta. Ga bahagon 'yan sanda nan ana ƙara ɗaure hannunsa. Zai shigo a koma turmi na biyu. To. Ga sarki garkocin da can yana ɗaura hannu shi ma. To.
Alhaji Gambo na ɗan kuzo da tijo, godiya ni kai ina yaba girma.
To masu kallon mu, ga dai lamban nan.
To saurara.
Wallahi an riga an koma turmi na biyu. Ga dai lamban nan. Komai zai iya faruwa.
To ga dabban nan an
Ga dai lamban nan, ga lamban nan.
tsakanin bokan
Bahagon 'yan sanda mai wando ruwan zuma. Boka na ɗan Sama'ila mai bakin wando da roɗi-roɗi.
akwai sa
Ku zura ido ku gani.
wanda kusan ya saba zuwa duk sati, wanda Alhaji Baban Gida katikan Babalwa.
Ga dai lamban nan.
To wannan satin ma jirgin ya sauka saboda ga kaya ƙasa.
Ta. Ga dai lamban nan.
Wallahi ga kaya nan a dunkule, akwai kuɗi ƙasa.
A ga dai lamban nan.
To ana zagayawa da mai ajo Mustapha dan shago mata ina kuka yi ne? Haka ake yi wa fa tukunna, sai ai haka sai a dire. Eh, arewa za ku shigo daga haka.
Ga dai lamban nan ba. Wallahi ga dai lamban nan. Gashi nan. Boka an raka boka har baya. Wallahi ga dai lamban nan.
Wai
An kuma dawowa. Ta.
to ba ga yan sanda wankin hula kai ka dare, wankin hula zai kai ka dare wallahi.
Ayya. To gashi nan fa wankin hula ya kai shi.
Kiki kaka
A gashi nan. Boka fa yanda ake tunanin za a yi wa boka fa ba za a yi ba.
mai ake kawai ga nan.
Ta.
Wani shi ne turmi na ƙarshe ko na biyu? Wani shi ne na biyu? Ta, saura turmi ɗaya idan an gama wannan.
Ga dai lamban nan.
Kuma ɓangaren kuɗi garkuwar shindo ka ɗaure hannunka. Autan ɗan banza kai ma ka ɗaure hannunka idan an gama wannan dambe.
Wallahi ga lamban nan.
Zamana ina cikin
To bagon 'yan sanda fa ya rufa shi ga baki ɗaya, ya hana yi sakat saboda ya hana shi ya motso tsakiyar filin ma. Ya yi masa hard fill, hard fill ya yi masa.
ganin wannan dambe. Kallo gaba da labari yau a ɗauko ɓangaren kuɗi kuma ana adan Mustapha ɗan shagon baban gida na Alhaji Musa Ginga. Kai!
To alƙalin wasa a busa su sha ruwa su dawo.
To ga dai wannan jirgi ya sauka, jirgin Asiwaju Baba. Gashi nan Asiwaju Baba, kamar yadda kuke kallo kullum in ana ajo wannan jirgi yana sauka na kyauta. Saboda haka gashi nan Asiwaju Baba ya ba da wannan kyauta, za a ba Sarki Usaini ga kuma.
Kenan.
Masu wata
To ga dai damban nan.
Ya ce a ba ₦5,000.
Gashi nan an dawo.
To Sarki Hussein ga naira.
Ga dai damban nan.
To Sarki Hussein da ya karɓi nashi, bari a ƙare dambe mu ƙarasa sauran. Ga damban na an dawo tsakanin bokan ɗan Sama'ila da shi da bahagon 'yan sanda, wanda shi ne turmi na ƙarshe. Daga wannan sai wani damban kuma na gaba.
To masu kallon mu, wannan damba dai ga nan ya ɗau lauya.
To shi kenan, zance ya ƙare gaba ɗaya.
Wallahi komai zai iya faruwa. Boka na lauyan nama, boka na Aliyu Jari. Ga dai damban nan.
Ta, babu shagon 'yan sanda
Ga dai damban nan. Aliyu, ga dai damban nan.
wallahi ba ka ci magani sai Allah. Kai ba hago, ba hago mai kai kora ya aka yi ne in za ta faɗi ta faɗi, kowa ya saba faɗuwa a cikin ku haka take in za a buga a buga.
Ga dai damban nan.
Kai boka, wallahi lokaci ba lokaci abokin tafiya, lokaci abokin tafiya boka, lokaci abokin tafiya, subhanallah tiyari illallah.
Ga dai damban nan. Wallahi ga damban nan. Bagon 'yan sanda da shi da boka.
Da shi da boka kana bugu kana ba ko a kan buhu ma kisa ne fa, a kan buhu ma kisa ne yawa ka kan buhu ma kisa ne.
To gashi nan ba an ce kan buhu ma idan aka zo aka yi kisa ne. Ta mu da 'yan kallo ne, ga dai damban nan.
Kisa ne.
Wallahi ba ruwan mu, 'yan kallo ne mu, Allah ya kiyaye.
Ina turmi nawa ne rafani na uku ne. To ai babu yan sanda a kula shi a gindin buhu idan ba ko ka faɗi ko ya faɗi, faɗuwa ɗaya ce. Garkuwar cin ka ɗaura hannunka, autan ɗan bisa ka ɗaura hannunka, wannan dabba na ba shi zami yanzu.
Ta ga Shi nan fa wannan dambe turmin ƙarshe ne.
Kun ka ɗaura hannunka.
Ta.
Garkuwa ka ɗaura hannunka.
Dole damban nan Allah kiyaye. A ga dai damban nan kamar inda kuke kallo fa. To ba su kallon mu bayan wannan dambe sai damban garkocin da za mu shiga.
Baban gidan sarki. Baban gidan sarki. Baban gidan sarki ya ce a bawa mai ajo kuɗi ₦30,000.
To ya ce a ba mai ajo da kuɗi 30,000 in ji baban gidan sarki.
Aminin Asiwaju ba ku ƙara bayan Jamus ko wasu kuke ji ne.
A ga nan.
Kuna bakin ciki.
Ya ce a ba da 30,000 gashi nan Asiwaju baba.
Baban gidan sarki ya ce a bawa mai ajo ₦30,000.
Baban gidan sarki wanda sako daga Katika.
Ga tana hannuna.
To ga dai damban nan fa.
An ba sarki Hussein 5,000 sai wa?
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Sarhama Gobiri kai ma in ji baban gidan sarki Aminin Asiwaju baba ya ce a baka 5,000. Ana ruwan kuɗi alasa da nawa a ciki. Labaran ɗan gwamba ₦5,000 kai ma alasa da nawa a ciki nura. Kwata-kwatan arewa na uban nan kai. Baban gidan sarki Musa da Allah ya isa tun da ka kasa bugawa. A ta ɗan ka ɗaura hannunka. Baban gidan sarki ya ce a ba kwata-kwatan arewa ₦5,000. Gaskiya a ta yi baba, a ta yi.
To makaɗa ma an ce a ba su.
Wato kaga ba za a baka ba tun da kaga an raba ai kila akwai babba da cika kake yi. Tun da kaga ba a baka naka ba aka ware kila babba da cika kake yi. Yawwa ka gane kenan. To makaɗan labaran ɗan gwamba su ma 3,000. Wazir zo gaba. To fa an gane makaɗan nan babba da zaka suke yi. In aka ba su kwana suke yi. Don haka an fara rabawa.
To ga nan dai makaɗan sarki Usaini Suma.
Makaɗan sarki Husaini. Gamba ka gambo nura ɗa'a ba za a ba nura ba sai ya je ya shara. Da ka bari sha ruwa mana. Ta labaran ɗan gwamba sarki nura ba sarki mai tuta.
To ga nan an taso garkocin da ba. To ga garkuwa can dai an taso shi yana ɗaura hannu ga shi nan zai taho. To ga hoton ɗan bunzanan ma. To ga dai garkocin da nan ya shigo cikin filin. Ta. Ta. Ga garkocin da nan fa. Wallahi ga nan za su yi dambe da hoton ɗan Bunza. Za mu ga yadda wannan dambe zai kaya. Ana sarki ya tafi sarki ya mutu. Za mu ga sarkin yana nan. Yana banda fada ta.
Magana a saurara.
Ga sarki na lalice na.
Minti 5 ya ce.
Sarki ya ce minti 5.
Ya ce minti 5 a hankali.
Lalice ya ce masa minti nawa, ya ce minti 5.
Ta garkuwa ya ce kaga tun kafin ku fara dambe har ya fara jin ciwo ka dinga yanke akwai haka fara yanke shi.
To ga nan. To masu kallon mu dai gare su bota nan. Wanda ake wannan dambe ga su nan fa a wannan lokaci. Saboda haka garkocin da ga nan labaran ya jawo shi. To ga fa garkuwa nan fa lalan. Wallahi ga garkocin da mutane suna ta hoto da shi. Wato ana ganin ya dawo. Wasu suna cewa wai kiɗinsa ne a Kano shi yasa in ba a Kano ba a nan kiɗinsa yake. Saboda haka ina gani dai ga sarki garkocin da nan. Ga sarki garkuwa nan kamar yadda kake kallo ana kewaya. Ga nan mutane ana ta hotuna dai da saboda ya burge mutane a wannan lokaci ga nan ana ba su kuɗi. To masu kallon mu ku ci gaba da biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Wallahi ga mutane nan sarki garkocin da ya burge su a yau. To hannunsa da alama sarki ya dawo gashi nan garkocin da nan ana kewayawa da shi. Saboda haka sarki ya cika aikinsa a duka ɗaya ya yi a wannan lokaci. Eh, ana sarki ya mutu, ana sarki ya tafi, ashe sarki yana nan.
To. To Garba, duk da kai ba kude ne, gashi ya kaga wannan kisa?
Damban yanzu ko damban ɗazu? Ai damban ɗazu na kalla, ba kalla yanzu ba. Damban ɗazu ne ban mamaki.
Nawa?
Ba hagon shagon 'yan sanda da boka.
To me ya baka mamaki a ciki?
Mamakin da ya bani, wallahi boka ya ƙoƙari a damban nan. Don an kai ma hari wajen guda uku wanda ya taɓa ya tsallake harin.
Baka ganin wahalar da naka ya sha?
Ya ko ya wahala ma ya rama dukan farko. Shi ba duka. Haushin dukan ne ya sa aka takura mar. Na kalli wannan abun.